A tsagin Kwankwasiyya, wato Tijjani Gandu, ya haɗu da haɗarin mota. Ku dai ku biyo mu domin jin cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Tijjani Gandu dai ya kasance mawaƙi a tsagin Kwankwasiyya, sannan kuma a fadar Madugu na Kwankwasiyya. Tijjani Gandu dai ya yi shura da waƙoƙin da yake wa Kwankwasiyya, domin kuwa shi mawaƙi ne kawai na tsagin Kwankwasiyya, domin baya wa wasu waƙoƙi idan dai ba na Kwankwasiyya ba. Tijjani Gandu dai ya kasance da Kwankwaso tun lokacin da ya dawo mulkin jihar Kano, sannan kuma a hirar da aka yi da shi a Arewa 24 ya tabbatar da cewa shi wato Kwankwasiyya a jininsa take, domin haka ko da kuɗi ko babu kuɗi yana kasancewa da Kwankwasiyya, domin ita ce layinsu. Tijjani Gandu dai an san shi da waƙoƙi wanda ya yi wa Kwankwaso da ma 'yan Kwankwasiyya da shi kansa Abba Gida Gida. Waƙar da ta sa ya shura sosai ita ce waƙar da yawa Abba Kabir Yusuf, wadda aka fi sani da wato Abba Gida Gida. Waƙar nan dai ta ɗaga shi Abba Gida Gida, wato Abba Kabir Yusuf, a lokacin da ya fito neman kujerar jihar Kano a shekarar 2029, wato zaɓen da aka gudanar na shekarar 2029, wanda shi wato gwamna ne yanzu Abdullahi Umar Ganduje ya doke shi da ƙuri'u a lokacin da aka gudanar da zaɓen cike gurbi ko kuma inconclusive a nan gama. A 'yan kwanakin nan dai Tijjani Gandu ya fitar da wata sabuwar waƙa wadda ta yi shura sosai ana dab da za a gudanar da zaɓen gwamna. Wannan waƙar dai wasu suna ganin cewa ta taka rawar gani a zaɓen da aka gudanar na shekarar 2023, wanda a yanzu haka Abba Gida Gida yake jiran wato Abdullahi Umar Ganduje ya miƙa masa ragamar mulkin jihar Kano, a inda a ƙarshen watan nan dai, wato 29 ga watan Mayu na shekarar 2029, shi wato gwamna Abdullahi Umar Ganduje zai miƙa wa Abba Gida Gida ragamar mulkin jihar Kano. Abba Gida Gida dai ya doke wato ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC, wato Nasiru Yusuf Gawuna, a inda tsagin APC suka ce ba su yarda da zaɓen ba, domin kuwa an tafka maguɗi, sannan kuma suka buƙaci hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta reshen jihar Kano da ta yi fatali da wato sakamakon da ta fitar. Daga baya ne dai suka je wato kotu domin neman a soke zaɓen. Haka kuwa ita hukumar INEC reshen jihar Kano ta zo ta ba wa Abba Gida Gida sakamako, sannan kuma ta zo ta bashi shahada na cin zaɓe. Haka kuma tsagin APC dai ba su yarda da cewa sun sha kaye ba, har suka ƙara komawa kotu don neman kar a rantsar da wato Abba Gida Gida. Kwatsam kuwa sai muka samu labari na wannan shahararren mawaƙin na tsagin Kwankwasiyya, wato Tijjani Gandu, a inda ya gamu da haɗarin mota a jiya da daddare. Tijjani Gandu dai a yanzu haka yana asibiti kuma yana tare da likitoci, domin kuwa suna duba lafiyarsa. Domin kuwa yana buƙatar addu'a sosai, domin kuwa yana cikin hali na buƙatar addu'a. Mu ma a nan muna roƙon cewa Allah Ubangiji ya ba shi lafiya, ya tashi kafaɗinsa. Ƙarshen rahoton kenan, amma kai ma mai kallo da sauraron mu za ka iya ajiye addu'ar taka ga wannan mawaƙi na tsagin Kwankwasiyya, wato Tijjani Gandu. Sannan kuma idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya sosai da yadda kuke turo mana da sakonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu sosai. Mun gode, bisalam.